Sojawa da sun kai tsayin daka, yau ina ji abin nan ya bar zama, ya bar yin tasiri, yana gajiya da baya, kuma da raida Allah karewa zai yi kwata-kwata, wadda ko kayanka ka aje wasu ba wani zai zuwa ya ɗauke su ba, bale ya tare hanya, bale ya tare hanya, bale ya shigo gari ya yi satan mutane wadda ake satar dabba, bale ya zo ya tari dabbobin wani da ya yi shekaru da shekaru da wani bi na gado ne ma ya tahi ya saida su a walakaice. Wannan muna tsammani tsayin dakan da jami'an tsaro sun kai da addu'a da ake gayi, mallamanmu da sarakunanmu da ku duka 'yan ƙasa, za mu ganin ƙarshen shi. Gwamnati ya ɗauki matakai, zai ɗauka soje, ya ci gaba da ɗauka soje, wadda in ya kai a kawa soje ko ina, in ya kai a kawa soje ko ina, za a kawa su insha Allah, wadda wani bai tasowa da wata gunduma ya shigo ƙasarmu da niyyar cuta don yana riƙe da bindiga, tun da bindiga zai gani tana fuskantar shi insha Allah. Kuma na san muke da nasara don muke bisa hanyar Allah insha Allah. Bayan an ɗauki soje, matasa ga sunan kuna jinsu, in an ce soja ko matasa ne, 'yan shekara 20 zuwa abin da ya yi sama zuwa wajen 25, matasa ga sunan. Yau in an ce ɗauka za a yi 40,000 ana samun su nan wurin ka a wace. Sannan mun ɗauki soje, mun ɗauki jami'an tsaro, mi zai kamata a yi? A ba su horo, a sai musu makamai waɗanda za su aiki su kare ƙasa, su kare 'yan ƙasa. Wannan insha Allahu shi ma zai tabbata da raidar Allah. Abinci kun gani bana da bara ba a ce ba gwamnati.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai kan harin da aka kai a makarantar 'yan mata ta gwamnati ke jihar Kebbi, wanda ya sanadiyar mutuwar mataimakin shugaban makarantar tare da yin garkuwa da ɗalibai akalla 25. A cikin wata sanarwa da jami'in yada labarai na UNICEF a Najeriya Susan Akila ya fitar, ya bayyana lamarin a matsayin mai muni wanda kuma ke buƙatar ɗaukar matakan da suka kamata wajen kare ɗalibai a makarantu da kuma jami'an da ke kula da su. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwarta kan yadda lamuran tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar, inda ta buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunonin sojin ƙasar da su ɗauki ƙarin jami'ai.